Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Yau na zo ne in yi magana akan wani bawan Allah da ya maida ma wata 'yar uwa 'yar Nijar magana akan Facebook. Akan Facebook na tsinto wannan maganar. Wanda yake mata martani cewa wai ya san Nijar ciki da wajensu, ciki da wajenta, yake cewa 'yan Nijar me matan su kaso 90 mazinata ne, sannan suke riƙe kansu, sannan wayar ma ba su iya ba, iyakacin su iya TikTok ne da sauransu. Sannan kuma ya ce kuma sannan 'yan Nijar duka ba sa sana'a, zuwa suke yi cirani. To alhamdulillah, zan mai da mishi raddi ne akan wannan maganar, duk da na san cewa shi jahili ne akan wannan al'amarin da ya faɗi. Na farko da ya magana akan cewa wai ya san Nijar, ƙarya shi ke yi. Duk wanda san Nijar bai cewa wai mutanen Nijar cewa kaso 90, matan su kaso 90 duk mazinata ne. Kai ɗan Najeriya, kuma Najeriya ma ta arewa, har ɗan Najeriya na gwada na yi ma wani gorin cewa na yi ma wani gorin zina. Ɗan Najeriya ɗan arewa. Wato a duniya ban san wani mutum wanda bai san ciwon kanshi ba kamar ɗan Najeriya ta arewa. Duk masifar Najeriya take a ciki yau, ɗan Najeriya ta arewa shi ya jawo mu Najeriya wannan masifar da take ciki a yau. Amma wai ɗan Najeriya na har zai samu damar zai iya ma ɗan wata ƙasa gori. Wallahi jama'a, ku yi haƙuri. Ba ma da ra'ayin zagin 'yan Najeriya, ba ma da ra'ayin cin mutuncinsu, ba ma da ra'ayin musu wasu abubuwa na musguna, amma su suke jawo wani lokacin ba ma iya haƙuri, dole sai mun yi magana. Tun da muke ba taɓa ganin ɗan Najeriya to ya ci mutuncin ɗan Najeriya ko Najeriya ba, sai in ɗan Najeriya ya yi sa'an nan mu mai da martani. So wa'annan abubuwa ya kamata a ce an kawo matsayin da za a tsaye da su haka. Wannan cin mutunci ne. Kai ɗan Najeriya ta arewa zai gaya wani cewa wai matan su suna zina. Ku da yawa zina ta zan a duk inda ka ga yarinya yau baƙa mace a cikin social media tana nuna tsiraici a duniya, Bahaushiya, to 'yan Najeriya ce ta arewa. Duk kaf ba ka taɓa ganin 'yan Nijar ta hito ta nuna tsiraicin ta a social media ba. In kuma ka ganta ka turo mana ita mu gani. Kaso 99.9 cikin 100 na matan da ke nuna tsiraicin su a TikTok na 'yan Najeriya ne, kuma ta arewa. Da duk social media, duk inda ka ga wata mace Bahaushe ta nuna tsiraici a duniya, to wallahi 'yan Najeriya ta arewa ce. Kai haka za ka gaya musu zina? So nawa muna gani ana kwaso su 'yan mata daga gidan karuwai ne, Hizba tana kwaso su, ta kwaso tana jibgewa. Ko kwana kwana nan an yi wannan a Hizba. Suka je suka kwaso mata su karuwai suka jibge. Ku da kuke da waɗannan, ku na kai zaka wani gore abin gashi, ka taɓa ganin 'yan Nijar da an ka yi ta ce sana'a zina ce take yi? Ka taɓa gani? War ta ce ta sana'a ta zina ce? Najeriya ko nawa muna gani. Ga su ma wasu suke yin bidiyo suna tura su cewa suna son mazan kaza kaza, suna kalamai da batsa. Yau har kai ne kake da damar da wai za kake da bakin za ka iya buɗe baki ka ce wai matan Nijar duka kaso 90 mazinata ne. A ina ka taɓa ganin mace 'yan Nijar ta yi zina? So wannan maganar magana ce wadda ba za mu yafe maka akan ta ba, kuma za mu maka Allah ya isa akan ta, domin ka cutar da mu, ka cutar da al'umma. Ba za mu taɓa yafe maka ba. Domin in zina ake magana, da an zo arewacin Najeriya an zo ƙarshe. Ba muna so mu zuna muku na ba, amma gaskiya muke gai. So ba tura ta kai bango ne, ya kamata mu hito mu fara mai da muku martani. Abubuwan da kuke muna ya fara isa mu haka. Sannan kana magana wai 'yan Nijar ba sa sana'a sai zuwa cirani. Ku da ke sana'ar, na ga ai kun zauna gidajen ku kuna ciyar da kanku. Kullum ba koke na kuke da ba ku komai, rayuwa ta tsada ba. In kana sana'a kana kukan rayuwa ta tsada. Duk wanda yake da abin yi bai ganin tsadar rayuwa. Kullum kun dogara da sai dai gwamnati ta baku, sai dai gwamnati ta yi muku kuci mazauni. Ba ku aiki sai aikin kashe wando. Ku ce wai kuna za ku samu dama yi ma wani gorin wai shi zuwa cirani. Alhamdulillah, mu cirani mu ya muna rana. Tun da cirani muke zakwa zakwa mu nemi kanmu da ƙarfin mu, ba wai zuwa muka mu nemi mu bara a ba mu ba. Ba mu dogara da kuma sai mun zauna gwamnati ta cishe mu ba. Duk wanda ya san ɗan Nijar zuciyar shi bata mutu akan sai gwamnati ta cishe shi ba. Saboda mutuwar zuciya irin naku 'yan arewa yanzu gashin tun da aka zo yayin mining, yanzu kowa ya koma mining. Telegram kullum sai joni ake yi. An koma mining. Abinda baka da masaniya akai zaka samu ko ba zaka samu ba. Saboda tsabar son banza irin naku, kun ki tashi ku sana'a, kun ki tashi ku nemi na kanku. Sai tsabar son banza. Kullum ba ku da aiki sai ku dai kun son banza ta faɗo. Kai har kai zaka gaya ma wani cewa wai shi zo cirani. Ai gwara ɗan cirani da irin wannan mai matacce zuciya. Allah wadaran hali irin naku wallahi. Wannan ku kuke jawo mutane walaƙaici wallahi a cikin al'umma. Sannan kuma kai magana akan wayar ma ban sani ba, mu sani ba. In mun riƙe da iya abin da muke TikTok ne. Alhamdulillah. Dama ba mu ce mun sani ba. Dama ba mu ce mun san waya ba. Kun ba ma buƙatar mu san ta mu. Miye waya? Miye waya? Me aka yi aka yi waya? Dan ka san waya, Allah ya sanin ka, sanin da ba ta da amfani ta kama sai ja maka zunubi. Sanin da kai mata kai sanin za maka zunubi ne. Me wani amfani sanin nata yi maka kai? Kai da ka san wayar. Ba ta yi maka wani amfani sai ja maka zunubi. Ba ka aiki sai zage-zage, cin mutuncin 'yan uwanka da yaɗa alfasha da kallon tsiraici a cikin media da ita.
Shine sanin na kai amfanin sanin waya kenan a gurin kai? Me amfanin wannan sanin? Baka taɓa ƙirƙiro wani abu na wanda zai amfani al'ummarka ba. Baka taɓa yaɗa wani abu wanda zai amfani al'ummarka. Kai kullum sai dai ka zaka ta zage-zage da cin mutuncin mutane. Shine amfani, shine sanin waya kai a gurin. Sannan kai magana kace wai mashaya taba, mashaya sigari gaban uwayensu, gaban babansu da mamansu. Mun ji mu sigar ta muke sha, kuma muna fata Allah Ubangiji ya yi musu wanda suke shan nan, Allah ya yi musu. Kullum muna musu addu'a Allah ya shirye su. Ku fa me kuke sha? Ƙwaya kuke sha. Mafi yawancin ku mashaya ƙwaya da kinunuwa da allurai. Ku da kuke shaye-shaye kuke bangar siyasa, har ku ne za ku ga mu wasu shan taba. Mu taba ce muke sha, sigari ko ita ce aka ce suke sha ko. To ku wani ƴan ƙwayoyi ne ba a kama a cikin matasan ku suke shaye-shaye? In lokacin siyasa su zo su ta bangar siyasa su ta kashe kashen juna. Ka taɓa ganin Nijar an yi bangar siyasa tun da kake a Nijar, tun da an kawo siyasa a Nijar, ka taɓa ganin an yi bangar siyasa? Ba ka taɓa ganin ɗan Nijar ya taso da makami ya kashe ɗan uwan shi akan bangar siyasa ba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah akan haka. Domin mu ƴan Nijar mu muna haɗin kai. Sannan mu al'umma ce guda ɗaya kuma musulmi. Ba za mu yarda mu yi abin da zai cutar da uwanmu ba. In ka ga wani ya yarda dama a cikin kowane irin nau'in al'umma sai an samu ɓata gurbi. So don haka mu ba za mu yi muku wannan cin mutunci da kuke mana ba, amma dai ya kamata ku rinka taka tsantsan. Ba kowace magana ce ku yi ta ku rinka faɗa ba. Ba kowace magana ka ga dama ka zaka faɗa ma 'yan Nijar. Wannan renin ya yi yawa haka. Wannan renin da cin mutunci naku ya yi mana yawa haka. So ya kamata manyan ku su taka muku birki in za ku taka. In ba za ku taka birki kuma a bar mu da ku. Eh, mu ta uwa ka uban ku da ku. Yawwa, dan na gane wannan shine yaren da kuke ji. Ehe, dan haka kowa shi girmama ra'ayin wani sai a zauna lafiya. In kuka ce ba za ka girmama ra'ayin wani, to kai ma kar ka tsammani wai wani nan zai girmama ra'ayinka. Don ba zai yiwu ana zamantakewa tare kuma ka ce kai ba za ka girmama ra'ayina ba, kuma kai ni in girmama ra'ayinka. Kullum sai dai ka ci mutunci na ka ce ko ni in girmama ka. Ba zai yiwu ba, zai taɓa yiwuwa ba. Kana magana wai Najeriya ko ta lalace, wai ta hi ƙarfin, ita ce uwa Afirka, ta hi ƙarfin kowa Afirka. Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne. Ba maganar ka ce wai ko ta lalace ta hi ƙarfin kowa Afirka. Yau ita Najeriya har wata uwa ce Afirka? Tana uwa Afirka shekara da shekaru ta danci ga ƙarya a cikin ƙasarta. Kai abin kumiya a cikin Abuja a zaka yi ta'addanci. Kuma sunan wai akwai gwamnati cikin capital a zo a yi ta'addanci sunan gwamnati na nan. Kai. Da Allah in ka tashi magana ka rinka sanin abin za ka faɗa, ka ji. Hausa suka ce baki in ya sa abin zai faɗa bai sa abin za a mayar mai ba. So da haka sai a rinka kiyaye a gaba, a rinka kiyayewa, a rinka kiyaye da Allah. Sannan muna yin wannan ne mu ma ba don mu ci mutuncin kowa ba, a'a, muna yi ne saboda mai da martani, saboda a san cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne ba, shirin faɗa ne. Shiru shirun da kun ga muna yi kullum muna kyalewa, ba wai ba mu iya tanka muku ba ne. Muna da wanda za su iya tanka muku duk abubuwan da kuke ji shi, muna da wanda sun kai kuma jin shi. To amma mun ƙyale muku saboda mu mun gaji tarbiyya. Duk wanda san ɗan Nijeriya san ɗan Nijeriya tarbiyya, ba san ɗan Nijeriya to shi ɓace ɓace zage zage a cikin social media ba. Ku ko yau gashi na abin ya watsu gare ku. Yau duk duniya in za ka ga masu zage zage da cin mutuncin junansu, ku ne zagin malamai, ku ne zagin sarakai, ku ne zagin shugabanninku, kowa ba ku bari ku, babu wanda iyayen ba ku. Kuma ƴan arewa, matasa na arewa suke wannan badalar. Kuma yanzu kai na za ka yi to ka ce wai ka nuna wani wai kai mutumin kirki ne. Kai da in dai ku ne ku waɗannan irin ku, in dai irin ku ne mutanen kirki a duniya, to duniya babu wani alheri a cikin ta wallahi. Kai har za ka yi to ka nuna mutane wai kai mutumin kirki ne ka ce. So ya kamata mutane mutum shi rinka sanin abin da shi ka faɗi akan ƙasar mu. An fara kai mu bango, tura ta fara kai bango, wallahi an fara kai mu bango. Ba za mu iya jure wannan abin da ake taimaka ba gaskiya. So in mun yi haƙuri yau, mun kai haƙuri gobe, jibi ba za mu iya haƙuri ba fa. Muna gaya muku tun yanzu. Mun ga abubuwan da kuke ta yi da yawa, ku zage mu, ku zage ƙasar mu, ku ci mutuncin shugabannin mu, ku ci mutuncin kowa namu, ku ce muna talakawa, ku ce muna kaskantacci, ku ce muna kaza. Duk mun haƙuri mun ƙyale ku, saboda mun san dan ka ce min talaka na san Allah bai ni talaka ba zan zama talaka ba. So amma abubuwan nan kuma sun fara yawa. Ya kamata ku rinka sanin abubuwan da kuke faɗa nan gaba. In ba haka ba wallahi yadda kuke son nan za mu tafi a haka. Don haka sai a kiyaye. Ku da ba ku san darajar iyayenku ba, ku san darajar malamanku ba, ba ku san darajar yadda ɗan Nijar shike girmama malamanku, ku ba ku girmama su haka nan. Malamanku yadda muke ganin kimar su darajar kuma ko su in za su yi ta su faɗi sun san haka yadda ɗan Nijar ke girmama ɗan Najeriya da malamansu da manyansu. Wallahi ku ba ku girmama ku haka, ba ku girmama ko naku ba ku girmama su haka nan, balantana kuma namu. Mu namu da ba ma dan banza ku girmama su saboda dama kure kure na kure na ƙasar mu. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya mana jagoranci. Jama'a kuma an ga na yi zahi da yawa ai haƙuri. Wallahi abubuwan ne sun kai mana bango, abubuwan ne sun yawa. Cin mutuncin da 'yan Najeriya suke mana ya mana yawa wallahi. Ya za ka zo kai mana wannan cin mutunci wai ka ce wai kaso 90 na matan mu wurin mazinata, duk haɗe mana iyaye da ƙannai da 'yan mata da matan mu duk ka ce wai mazinata ne. Wannan ya walakashe mu wallahi. Wannan cin mutunci ne wallahi, ba kalmar ta yi min zahi a cikin duka kalmomin da ya masu zahi a cikin rubutun nashi kamar kalmar nan wallahi. Kai yanzu haɗin Najeriya na haɗa mu wani maganar zina wai shayi wani lakabin zina. Ku da zina gata a cikin arewa kuna ake koyar da yadda ake zina. Ga mata na a social media sun buɗe tashoshi a YouTube da TikTok da Facebook ko ina.
Suna yaɗa badala, suna nuna yadda mutum zai jima'i da matar shi, da yadda zaka yi kaza, zaka yi kaza. Mace ta zaka tana cewa ga yadda zaka tsoci azzakarin, zaki tsoci azzakarin mijinki, ga yadda zaka tsoci farjin matarka. Har kuna za ku haɗa mutane wai ku kuna mutanen kirki. Ku za ku cakuɗi mata da mazan kuri guda kuna ta baɗala kullum ba ku aiki sai zina. Ga kunan ku ne bulufin, ku ne wace tsirara kullum, komi ku ne. Komi ku ne kuma 'yan arewa. Wai kuma kuna kai ne zaka samu damar ka ce ma wasu mazinata. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ba a taɓa kama 'yan Nijar a wurin zina ba, an ce ga can an kamo ta, 'yan Nijar ce ga can an kamo ta a wurin zina. Ko na ku har da ƙasar waje ake kamo su suna zina. Kuma kowa ya san ɗan Nijar ba a san shi da wannan baɗala ta fasikanci ba, kuma ba za mu yi ba in Allah so ya yarda. Muna fata Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare mu da zuri'an mu baki ɗaya, ya tsare mu da imanin mu. Allah ya shirye da mu shirye shi madaidaiciya.